Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya, sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda malam ya tasa Sauma'iya a gaba domin jin ra'ayinta game da Nasir. Har ma malam yake ce mata fatan Nasir ɗin ya yi mata kamar yadda shi ma Nasir ɗin ya rikice a kanta, ita ma shin tana son nasa? Sauma'iya ta ɗago kai a ɗan razana ta dubi malam. Malam yana kallon ta bai ce uffan ba, sai ma wani murmushi da ta gani a fuskarsa wanda ta kasa tantance ma'anarsa. Tunaninta ya tsaya cak akan maganar malam ta ƙarshe, kamar yadda shi ya rikice a kanki. To ya aka yi cikin lokaci ƙanƙani har malam ya gano Nasir ya mato a kanta? Bata gano amsar ba, bata kuma ƙirƙiri abin da ya dace ta baiwa malam a matsayin amsa ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Gwaggo da take zaune a gurin ta tsoma baki, duk da malam ɗin bai ba su dama ba, ita ma ta tsinci kanta ne kawai da faɗin. Yanzu malam sai ka nemi izininta? Ai kai ne ka fita sanin abin da ya dace da ita, kuma ma ai addini ya baka damar zaɓa mata mijin aure. Ni yanzu a lokacin da aka baka ni ai ba a shawarce ni ba, kuma na lura da abin da Sauma ke ɓoye mana wanda ba ta son mu sani, amma ya isa Halima. Malam ya dakatar da ita har da ɗaga mata hannu. Hajiya ma karɓa maganar ta yi da faɗin. Haba Halima, ya za ki haɗa zamanin da muke ciki da wancan zamanin? Kuma ko a can bayan ba duka 'ya'ya ne ake musu irin wannan auren ba. Kin san dai ina gaba da ke a aure, ko ma in ce da na haihu da wuri ai da na haifi kamar ki. Duka lokacin da malam ya aure ki baki shekara 12 ba, amma ni sai da muka taɓa soyayya da malam, shi ya ganni na gan shi, da yake yana zuwa kusa da gidanmu wajen malaminsa, kuma ai malam zai ba ta dama domin ta samu wanda ya kwanta wa zuciyar. Malam ne ya saurin ɗaga mata hannu yana faɗin. Wai shin Asma'u, duk cikin kuwa na baiwa damar saka min baki akan maganan nan tawa? Daga ki har Halima, kada fa ku manta na fi ku shekaru, ilimi, ba gori ba, da duk wani faɗi tashin rayuwa. Ina fatan za ku zuba min ido ku ga yadda zan yi. Kuma ke Halima da kike faɗin addini ya bani dama, tabbas haka ne, amma ya hana auren dole. Ke kuma Asama'u da kike faɗin na bata dama ta zaɓi wanda ya yi mata, ki sani ko ta zaɓo matuƙar ban gamsu da tarbiyya da addininsa ba, to ko za ta mutu ba zan amince ba, domin ina ganin kashi da rana ba zan taka ba, kuma an ce ku zaɓa wa 'ya'yanku mazaje na gari. Sannan ba zan iya cutar da ɗiyata ba ta hanyar. Salamu alaikum, yana sallama da Sauma'iya. Wani yaro ne ya yi furucin bayan ya shigo gidan. Wa alaikum salam, ka ce ga ta nan zuwa. Malam ya faɗa kai tsaye idanunsa akan yaron. Daga bisani ya dubi matan nasa ya ce, ni dama na san babu yadda za a yi Nasiru bai biyo ba, tun da ɗazun bai samu damar sakamakon uzurin da ya riske shi ba. Zuciyar Sauma'iya ta sake shiga ruɗu saboda tana da yaƙinin ba Nasir bane, Sa'adu ne, kamar yadda ɗazu a waya ya dinga jaddada mata zuwansa. Jikinta a mace, zuciyarta ta ƙara karaya matuƙa game da soyayyar su. Ta yi zaton ustazancin Nasir ya riga ya yi on gaba da malam, duk da bata san halayen Sa'ad ba ciki da bai. Amma a zahiri kamar yadda ya fi kama da riƙaƙƙen ɗan boko wanda har ya riƙe cikinsa ya zamo aƙidarsa, wayayye a cikinsa, wanda hatta kayan da yake sanyawa a jikinsa kaɗai sun isa su bayyana wane ne shi, bar ya askin kansa da gyaran gemunsa da saje. Bata ƙarasa tantance makomar soyayyarsu ba, ta ji muryar malam a kanta yana cewa, ki tashi ki je, Nasirin ne ya zo. Tun da kin ce ɗazu uzuri ne ya riƙe shi, ai da na yi zaton ma shaƙiyancin ku ne na 'yan zamani.
Tunda ba a shaidar ɗan yau, zai iya kasancewa kana bacci yana yi maka munshari, ko kana tufka gaba yana warware maka baya. Allah dai yi mana jagora, amin. Sauma'iya ta miƙe tamkar mara laka a jikinta, ba tare da ta sake kallon ɗakinta ba ta fice zauren. Zuciyarta bata kasa zumuɗi da tozali da masoyin ruhinta ba, duk wadda badakalar da take fuskanta a halin yanzu. Tana isa wani irin daddaɗan tsadaddan turarensa na dindindin ya doki mashakar hancinta. Bata san lokacin da ta limshe idanu ba, wani mayan sansa yana ƙara ambaliya a cikin zuciyarta, ɗokinta ya kasa ɓoyuwa. Cikin tausayin murya bayan ta ƙarasa gare shi ta ce, "Barka da zuwa, angon tattabara." Sa'ad ya kashe ta da wani ƙayataccen murmushi yana faɗin, "Barka ka dai, amaryar tattabari." Suka yi murmushi mai cike da farin ciki, sannan ta ce, "Assalamu alaikum." Sa'ad ya sake dariya yana faɗin, "Wa alaikumussalam, sarauniyar matan wannan zamanin. Fatan dai kina cikin kwanciyar hankali." Da yanayin zolaya ya yi maganar saboda ya lura ta faɗa tarkonsa cikin lokaci ƙanƙani. Kalaman ƙaunar da yake kwarara mata sun zauna daram a ƙwanyarta. Bakinta raɗau tamkar babu wani tarnaƙi a gabanta, saboda ganinsa da sauraron muryarsa na mantar da ita duk wata damuwa. Ta ce, "Idan na zamo sarauniyar zamani, kai kuma kai ne sarkin zamanin ai, kaga sai komai yayi ta tafiya yadda muke so." Suka yi murmushi mai ɗauke da annashuwa. Sa'ad ne ya ɗan gimtsa fuska, da yake akwai hasken da ya ratso zauren daga ƙofar gida da kuma zaure na biyu, wannan yasa inda suke ɗin ya zamo da haske, zaka iya gani da gane wanda ke wajen. Tana bangon gabas, shi kuma yana na yamma, idanunsa cikin nata ya ce da ita, "Ɗazu na gaya miki akan zan tunkari malam, sai dai bayan na shawarci momi sai ta ce a'a, tunda shi da kansa ya zo ni na fara da turo magabatana, hakan zai fi ƙarfafawa malam ɗin gwiwa. Ta ce na zo ni kaɗai wajen ki yadda za mu yi wa malam basaja, ya san ina son ki, ya yi zaton yanzu muka fara, saboda turo daɗi kai tsaye zai iya zargin wani abu, duba da yadda yawancin neman auren da yake farawa a yanzu sai yaro ya zo ya daddale da yarinya kafin manya su shigo daga ciki. Kuma ni ma na fara gamsuwa da shawarar momi ne, shi yasa yanzu na taho da kaina, duk da sammakon da ya yi mana muke da nasara, tunda ni kike so ba shi ba. Idan ma ustazancin ne ai sai mu gwada wasu masu gemun ma, ai na iskanci ne, saboda ba sunnar suke aikatawa ba. Mu ɗin da ake wa kallon yan boko sai ki same mu masu zuhudu, ba dai shi ake yi mawa ba." Ya ƙara maganar yana dubanta. Somaiya ta gida kai kamar ƙadangarwa, jikinta ya yi limis bayan da ta tuna abin da ya faru yanzu a cikin gidansu kafin ta fito gare shi. Hankalinta ya fara rabuwa duk da yadda ganinsa da soyayyarsa ke mantar da ita komai, sannan tsaurin malam da irin amshoshin da ya gama baiwa iyayen ta mata kaɗai ya isa ya tsoratar da ita. Ta dubi sashin da Sa'ad ke tsaye tana son an karar da shi abin da hankalinsa bai kai wajen ba, ta ce, "Yayana, na lura baka fahimci malam ba, maganar san da muke yi wa juna ba shine mafitar mu ba. Cikina yana kaɗawa matuƙa duk lokacin da na ji shi yana faɗin zai zaɓa miji na gari. Nakan kuma samu sassauci idan na ji ya ce ba zai min auren dole ba, amma ni fa ban gane ba, musamman yadda ɗaukaki Nasir da yadda yake yawan koɗa shi, sai na ga kamar babu makawa shi ya zaɓa min. Sai kuma kaina ya ƙara ƙullewa, na rasa hanyoyin ɓullowa, tunda dai na san kai ne zaɓin zuciyata." Sa'ad ya dube ta sosai, a rikice take, musamman yanayin magana ya nuna halin tashin hankalin da take ciki, amma ya haɗiye yana faɗin, "Ki daina ɗaga hankali Ruƙayya, ina ji a jikina ke matata ce, har nakan yawaita mafarkin kin haifi bebi, kuma ki yi wa malam uzuri. Ai bai san da magana ta ba balle mu yanke masa hukunci, kuma tunda dai da gaske ne auren ki zan yi, ai ina ganin babu matsala. Da dai ban shirya ba ne sai ya yi mana togaciya, kawai mu ƙara addu'a akan Allah ya cika mana burin zuciyar mu, amin." Cikin sigar lallashi da ƙara amanna da maganar sa yayi furcin. Somaiya ta saki ajiyar zuciya tana faɗin, "To Allah ya dube mu ya cika mana wannan burin namu, amin. Yawwa bebi na, na fi son kullum ki kasance cikin tabbaci, ki daina wasiwasi har yana ramar mini da ke. To wai ma yanzu yaya aka yi kika fito? Sam idona da hankalina sun yi hannun riga da ni, shi yasa ba tare da wata shakka ba na tunkaro gidan. Ni fa na ma fi son malam ɗin ya gamma da idanunsa. Kin san an ce da a baka labari gwara ka bayar." Sa'ad yana maganar yana kallanta. Samayya ta ɗan gyara tsayuwa, harbawar zuciyarsa na ƙaruwa, tsoronta dai kada Allah ya fito da malam, tunda yau Alhamis ce, ba shi da karantarwar da yake yi a ƙofar gida da almajiransa, kuma idan ya gansu ba ta da abin da zai zamo mata garkuwa daga dukkanin wani zargi, saboda ɗazu har sun koka da yadda Nasir ya tafi da wuri, amma yanzu da waninsa ne ta share waje, za kuma su gano ita ta yi masa kora da hali, shi yasa bai jima ba.
Ta sani sarai malam zai iya tuhumarta da tsayuwa da mutumin da bai ma taɓa gani ba kuma bai nemi izininsa ba. Ko ma dai meye zai iya faruwa, duk da Sa'ad ya yi shigar shadda ta zarce, ga hula har da carbi a hannunsa, amma fa askin da ke kewaye da fuskarsa da haɓarsa kaɗai ya isa ya ɓallo ruwa. Kuma ta lura da yadda Sa'ad ɗin ya yi iya ƙoƙarinsa gurin saka yanayinsa duk don ya samu sarari gurin malam. Da ƙyar dai ta katsa komai ta ce, "Eh to, maganar gaskiya daga malam har Sajiya sun yi zaton Nasir ne ya dawo, saboda sun koka da rashin jimawarsa ɗazu, duk da yadda suke da tsauri, saboda malam ya tsiye ni kenan yana tambayar yadda muka yi da rashin daɗewar tasa, sai aka turo kira na. A zatansu sun amince uzurin ne ya kore shi a ɗazu kamar yadda na faɗa musu. Bisa dogarancinsu da hakan ya sanya ko tambayar yaron wane ne mai sallamar ma ba su yi ba." Sa'ad ya jinjina kai yana dariya har da ɗan tafinsa ya ce, "Ai dama ni na gaya miki ina da sa'a, ki kwantar da hankalinki, da sannu za mu mamayi malam har mu cika burin zuciyarmu." Cike da tabbatarwa Sa'ad ke maganar, ita kuwa ba ta da nutsuwa har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, sannan hankalinta zai kwanta, amma gudun kada ta ɓata masa rai ko kuma kada ya ce ba ta jin maganarsa ko makamancin hakan ya sanya ta saki ranta bakinta har kunna ta ce, "Amin yaya na." Sa'ad yakan ji matuƙar daɗi duk lokacin da ya ga ta girmama shi, ya ƙagu matuƙa da ganin ranar da zai mallaki iko da komai nata. Ya gyara tsayuwa zai yi magana ta riga shi, "Dan Allah ka yi haƙuri na barka a tsaye, na lura ka gaji da daurewa kawai kake, yanayi ne ya sanya ban baka wajen zama ba." Cikin rausaya da zazzaƙar muryarta wadda ta fi alawa daɗi a zuciyar Sa'ad ta yi maganar. Sa'ad ya faɗaɗa murmushinsa da faɗin, "Kada ki damu bebi na, zan iya shekara guda a tsaye ba tare da na gajiya ba, matuƙa dai a kanki ne, ko kin manta ke ce mai sarrafa akalan rayuwata ne?" Da sigar zolaya ya ƙarasa maganar, duk da Sauma'iya ta tabbata ba iya bakinsa maganar ta tsaya ba, wannan yanayin nasa yana ƙara sace mata zuciya, bata iya cewa komai ba har ya ci gaba. "Yawwa Rukayya, ni da zarar daɗi ya zo sun fahimci juna da malam, to a wajen zai sanar masa saka rana da bikin gaba ɗaya wata guda, domin ba zan ƙara sakaci da wani ɗan iska zai ƙara tayar miki da ƙura a ruwa ba. Kuma nan da kwana 3 za a kawo kuɗin auren da na sadaki, kuma a ranar za mu fara fita da ke haɗa kayan lefe." Sauma'iya ta dafa ƙirji tana dubansa a matuƙar razane, tana son ta yi magana amma bakinta ya yi mata nauyi. Sa'ad ne ya sake faɗin, "Ko kwanakin sun yi miki nisa ne? Wai dama domin ki kammala jarabawar ki ne, ki dan samu hutu ko na sati 2 ne kafin hidimar biki ta kankama, amma za a iya sako da shi. Kin san haɗa lefe abu ne mai matuƙar sauƙi in dai da wadatar kuɗi a ƙasa, kuma ba dan ban haɗu da ke ba ai da tuni ina da lefe na a ƙasa, saboda daɗi ya sha yunƙurin haɗawa ina dakatar da shi, saboda a lokacin ban ga macen da ta dace na aura ba. Nakan ce bari idan matar ta samu da ita za mu haɗa kayan, saboda na fi son zaɓinta tunda ita za ta yi amfani da kayanta." Sauma'iya ta yi hanzarin girgiza kai ta ce, "Haba yaya Sa'ad, ai ƙarancin lokacin na duba ba wai yawansu ba, ka dai san mahaifina talaka ne, duk da yana da rufin asiri amma abin da yawa yadda nake jin irin kuɗaɗen da ake kashewa a bikin ƙawayena idan an yi biki a gidajensu, ina laifin ma wata 3 ko 4. Cap, ashe ma ke duk damuwar taki a fatar baki ne, ai ni da za a wanko minki a kai min a yau sai na fi kowa farin ciki, kuma na san tsantsenin mahaifinki, ba don haka ba ai da cewa zan yi bana son komai daga ke sai suturinki, kuma za mu gwada faɗa masa ni zan iya yi miki komai da uba yake yi wa ɗiyarsa. Har yanzu ma ina kan haka, zan dai bar ko ɗaki ɗaya ne a gidan na ƙi zuba furnitures yadda idan suka zo da kayan suka zuba a ciki ya isa, shi ma domin su samu ƙarfin gwiwar sun yi wa ɗiyarsa abin da al'ada ta tanadan ne kawai. Ina fatan kina ƙara gamsuwa da irin matsuwar da na yi a kanki. Sauma'iya ta ƙara sakin ajiyar zuciya kawai. Sa'ad ya shallake zaton da take masa akan san da yake mata, sai dai ita bata taɓa raya dukiyarsa ko ta mahaifinsa ba a zuciyarta, ita dai gundarin so kawai take masa, ba ta duban komai sai nutsuwa da farin cikinta. Ta gyara hijabinta tana faɗin, "Eh to maganar ka haka take, ai zama da lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma kamar yadda kake gundarin so na ba tare da ka duba matsayin iyayena ba, ni ma son ka kawai nake. Fatan mu dai Allah ya dawwamar da mu cikin soyayyar juna domin zatin Allah, amin. Yawwar Rukayya, addu'o'inki na ƙara min azamar son kasancewa da ke har abada. Yanzu gida kada su ga mun daɗe, kuma ko an tambaye ki ki san dabarar da zaki yi. Na gode da irin haɗin kan da nake samu daga gare ki. I really love you my Ruki." Daɗi ya kashe Sauma'iya ta sake sakar masa murmushinta mai ƙayatarwa har haƙoranta masu haske kamar ƙanƙara suka bayyana.
Cikin taushin murya mai kwantar da zuciya ta ce da shi, "Zan kiyaye kuma zan san abin da ya dace na gaya musu. Ka ƙara kula min da kanka. Na gode da ɗimbin ƙaunarka da ma kalamanka masu wuyar mantuwa a zuci da ƙwanya. I love you too. Thank you, my sweet baby. Bye bye." Sa'ad ya faɗa lokacin da yake hanzarin ficewa ba tare da ya ƙara kallonta ba, saboda idan har yana kallon zubin ƙwayar idanunta ba zai iya barinta ba, yana kuma guje mata tashin balle a cikin gida, san baya son duk wani abu da zai iya ɗaga masa hankali a kanta. Bangaren Nasir kuwa zaune yake ya tisa abincin da Sadiya ta ajiye masa akan tebur. Yadda yake jin zuciyarsa ba zai iya ɗora wani abu a cikinsa ba, amma saboda kwanciyar hankalin Hajiya da kawar da tunaninta ya sanya shi janyo kwandon kayan abincin kaɗan ya zuba abincin yana ci yana ɗan jin ɗaci. Da ƙyar ya yi loma huɗu bayan ya yanke shawarar neman almajirai ko masu gadi ya ba su abincin da yake da kunu a cikin flask, shi ya ɗan iya sha sosai ba tare da ya san yana sha da yawa ba ma. Hankalinsa kaf yana can tunanin korar karen da Sauma'iya ta yi masa. Bayan ya fitar da abincin ba tare da sanin 'yan rahoton Hajiya ba, wato Sadiya, ya dawo da kayan cikin ɗakin nasa, ya dubi agogon da ke rataye wanda ya nuna ƙarfe 8:40 na dare. Kai tsaye dinga bin wani hotonsa da ke makale wanda aka ɗauke shi tun daga sama har ƙasa, ya dinga bin kowace kusurwa ta jikinsa da kallo, so yake ya gano aibinsa wanda ya hana Sauma'iya ta bashi soyayyarta. Tabbas bashi da wata makusa. Kyakkyawa ne mai dogon hanci wanda za a iya kiransa da fari duk da ba ƙai yake ba. Ya ƙare nazarinsa akan cikakken gemunsa da ƙasimbarsa. Shi kan bai ga wani aibu da zai hana shi a so shi ba. Tsawon lokaci ya share a tsaye ba tare da ya gajiya ba, sai daga bisani ya zube akan gadonsa, idanunsa na zubar ƙwalla sakamakon zafin da zuciyarsa ke yi. Gudun tuhumar Hajiya ya sanya shi ya shiga sashinta wajen ƙarfe 9:30 kamar yadda suka saba duk dare. Zuwa ƙarfe 10 yake fitowa bayan sun dan tattauna abubuwan da ke gabansu. Nasir ya iya ƙoƙarinsa don ɓoye damuwarsa, amma abin ya ci tara, sai da ya ƙara kare kansa da batun rashin lafiya inda ya ce, "To Hajiya, zan koma ɗakina na ɗan kwanta saboda maganin da aka bani yana ɗan sani yawan jin bacci. Na barki lafiya." Cikin tausayawa Hajiyan ta ce, "To Nasir, Allah ya kawo afuwa, sai da safe." Nasir ya miƙe cike da jin daɗin yadda ta bar shi a sa'ilin alin ya fice yana faɗin, "Allah ya kai mu lafiya." A sanyaye koma ɗakinsa, jikinsa ba ƙwari, ya kwanta yana ta tunanin Sauma'iya. Ƙarfe 2 na dare ya tashi, ya yi alwala, ya fara na filfilinsa kamar yadda ya saba. A sujjadarsa ta ƙarshe ya dinga jera wa Allah kirari akan ya fitar da shi daga halin damuwa da rashin nutsuwa da yake ciki, tare da roƙon Allah akan ya karkato masa da soyayyar Sauma'iya da hankalinta kaf a gare shi. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo, ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.